ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكون من الصاغرين.
Lokacin da ta ga abin da ya faru kuma ta ji kalmomin da suka fito daga bakinsu na cewa ma haza basharan in haza illa malakun karim, qalat, ita nan take sai ta faɗa, wato ita matar sarki din, ta ce fa zalikunna allazi lumtunna fihi, wannan shine abin da kuke zargi na game da shi. Gashi ko yau kawai rabin awa kuka yi da shi, ballantana ni na zauna wata da watanni da shi, ko rabin awa kawai kun riga kun zautu, kun kiɗimu, kun mayaci a kansa gaba ɗaya. Ni kuma yaya kwana da kwanaki, ya kamata ku zarge ni? Fa zalikunna allazi lumtunna fihi, wannan shine abin da kuka zarge ni fihi cikin lamarinsa, ai hubbahu cikin lamarin sansa. Bayanun li uzriha, tana yin haka dan bayyana uzurinta. Tace wala qad rawattuhu an nafsihi, hakika na neme shi game da kansa, ba shi ne ya neme ni ba. Fasta'asam, amma tare da haka sai ka tangance kansa, shine fasta'asam, ai imtana'a, sai ya ki. Wasinu za'idatun asluhu i'tasama, malati sinun din da ke cikin ista'asama, wato sinun ce da take za'ida. Abinda suke nufi da za'ida, laysat min aslil kalma, ba ta cikin asalin zancen, domin asalin zancen daga asama ne ya asimu, fi'li madi asama, mudari'i ya asimu, an gane ko? To idan aka shigar da i'tasama, ma'ana mutumin da ya ƙi abu, ya ƙi yarda da abu kenan. Amma idan aka ce ista'asama, wato kamar ya nemi isma kenan. Shi yasa malam ya kautar da shi daga asalin ma'anar da zai iya bayarwa a larabci. Domin idan aka ce fasta'asama, ma'anansa talabal ismata, sai na neme shi, sai ya nemi isma, ya nemi tsaro, ya nemi kariya. To neman tsaro da neman kariya, sai wannan ya ba da ma'anar kamar da kenan ba ya da shi, da shi ba masumi ba ne ba. Ina fata an fahimta. To gudun kar lafazin ya ba da wannan ma'anar, shine malai ce ista sama ɗin nan bi ma'ana i'ta sama, bi ma'ana imtana kenan. Ina fatan kun fahimta. Wala qad rawastuhu an nafsihi fasta'sam wala in lam yaf'al ma amuruhu, in har bai aikata abin da nake umartarsa da shi ba, la yusjananna, wallahi sai an kulle shi, wala yakuna min as-sagirin, kuma lalle sai ya kasance cikin kaskantattu, azzalilina, makaskanta, wanda za su zanto duk abin da suke nema ba za su samu ba. Faka annaha fassarat i'tisamahu bitakabburi alaiha, ita tana ƙoƙarin ta nuna kamar ya ki ya ansa buƙatar ta ne dan saboda yayi mata girman kai. Wa hiya maulatuhu, ita kuma tana ganin ita ce shugaba, dan me zai mata girman kai? Tunda girman kai yayi, bara a kaskanta shi, bara a sashi a kurkuku, bara a daure shi daure rai da rai ko na makamancin haka. Ita tsammanin ta kenan a lokacin, bata san ko takawa ce ta hana shi ba. Ina fata an fahimta. Mu sake komawa wajen fasta a sama. Mala ya ce imtana wasinu za'ida asluhu itasama zida li yadulla ala sautil mar'ati. Wannan ista a sama din wato kamar an yi ƙarin sin domin ya ba da sautin ya mace, ista a sama, saboda sautin ta akwai abin nan a ciki, akwai ham a ciki, kamar rada rada a ciki. Sautil mar'atil hazina, wato kamar sautin mace wadda take cikin damuwa, shine ista'sama, ay alal itisami wa harakatu badaniha inda hikayati wa izharu da'afiha amamahu. Sannan kuma kamar a cikin lafazin ana nuna mana gashi kai kawo ɗinta wajen razanar da shi dangane da in bai ansa buƙatar ta ba kaza zai faru, da kuma da take bayyanar da rauninta amamahu gabansa. Wa ma zalika mastafadar minhu shay'an, tare da duk abin da ta yi na razanarwa ko kwadaitarwa, duk wannan bata samu komai ba dangane da Annabi Yusuf alaihi salam. Summa allalat lawataha bi qawliha, sannan kuma za ta kafa hujja game da masoyayyarta. Ta ce wala in lam yaf'al ma amruhu, in bai aikata abin da nace ba, la yuzzananna, sai an daure shi. Wannan ya nuna tana son shi, da ta ci sai an kashe shi mana, ba ta so a kashe shi, kamar yadda ta faɗa can a cikin darasin baya da muka karanta. Wala yakuna min as-saghirina, duk wannan tsoratarwa ce da razanarwa wanda masoyi ko da in rai ya ɓaci zai iya wannan barazanar, ko da da gaske a zuci ba haka yake faɗi ba, haka yake nufi, ko da ko a zuci ba haka yake nufi ba. An gane ko? Sai mala ya ce wasu kutuhunna yadullu ala istimrarihinna fi dahshati. Lokacin da wannan mata ta gama wannan zance nata, tace fa zalikunna allazi lumtunni fi wa laqad rawatuhu an nafsihi fastasam wa la illam yaf'al ma amuruhu la yusdananna wa la yakuna min asagirin. Ai duk suna ji suna gani ta faɗa.
Sai kuma suka yi shiru ba su mayar da martanin komai ba. Sai malai ce wasu kutuhunna, shiru din da suka yi ba su ce komai ba, ya dullu ala istimrarihinna fi dahshati, ya nuna har yanzu suna cikin mamaki, kamar ma magana da take ma ba su ji ba, sun dimauce can suna ta tunanin sa. Wala ya arifna ma za ya kunna, ba su san ko me za su ce ba in ma sun ji din. Hattan faddal majlisu, har gaba ɗaya majalisar ta tashi, gaba ɗaya kowa kama gabansa. Fantashar kalamu, sai zance ya yaɗu cikin gari. Wa ta'azama al'amru, al'amari ya bunƙasa. Wa zaqatil biladu bi Yusuf, gari kuma yawa Annabi Yusuf kunci. Yanzu inda fitinan mace ɗaya ce a iya samun kila ya kauce mata, yanzu kuma ya zama fitinan mai duk gari kenan. Kuma ka san wani abu, shi kyau wani lokaci in baka taba ganin kyau ba aka baka labarin kyau, kai ma sai ka ji kana son abu. Yanzu banda wanda suka ansa goron gayyata nan ma, wanda suka ansa gayyata su sun je gida sun yada, duk kowace kuma sai ta ji me ita ma sai ta yi tana so. Wannan ɗabi'ar ɗan adam kenan, da an baka labarin wani abu ce kai ai sai wanda ya gani, sai ka ji kai ma nan take ka rikici. Yana fata ba ga wannan ba wai aka ce da yayi kasida sawaddi hurairata innar rakaba murtahilun wa hal tutiqu wada'an ayyuhar rajulu garra'u fara'u, zuwa ƙarshen abin da ya faɗa. Aka ce wace ce huraira? Yace ni ban taba ganin ta ba, labarin ta kawai ne, ba bai taba ganin ta ba, amma yayi kasida yana siffanta ta kawai dan yaji an bashi labarin ta. Shi yasa manzon Allah ya ladabtar da mata kar mace ta je, dan saboda mata ne suke ganin mata yan uwansu, ko a gidan biki za ki ga wancan ta yi shiga, ko kuma kuna zaune kin kai mata ziyara ko ta kawo miki ziyara. Manzo Allah ke cewa kar mace ta zo tana siffanta mace ga mijinta, kai ka ce ga ta tsirara a gaban na kallon ta. Ba a siffanta mutum. Shi yasa aka ce mata na musulmi bai halatta ba su ƙyale mata na kafirai su ga tsiraicin su. Cikin hikimar haka saboda me? Kada wannan kafirar ta je ta bayyanar da kyawu ko siffar wannan mace musulma ga wani arne. Ina fatan kun fahimta. Kuma ita mace musulma din aka ce in ta ga wata kar ta je ta siffanta wa wani ɗa namiji wata. Ana yin haka ne kawai a babi ɗaya, in kin zanto wakiliya na wani na neman wance, wance kuma kullum cikin hijabi, yayi yayi ya ɓoye ya ganta, ya ga abin da zai ja hankali bai gani ba, sai ya tura wata jakadiya gidan, wata yasa ko kanwarsa ko kanwar mahaifinsa ko kanwar mahaifiyarsa, ya ce ta je ta leko, ta je ta leko, ta zo ta faɗa masa siffofin da yake buƙata, tana da kaza tana da kaza, wannan babu laifi. Dan idan ya ji zai aura sai aura, in ya ji baya da sha'awa shikenan. Duk ya gamsu da sufofi na hali, an ce mai haƙuri ce, ta yi karatu, tana da kaza tana da kaza, to amma kullun cikin hijabi, ga safar hannu ga ta kafa, bai san ba yatsun nawa ne. To ya za a yi kenan? Kaga ai babu yadda za a ce a tafi a haka. Shi yasa ka'idar musulunci a neman aure ya halatta ka kalla. Kar kuma mace ta sa safar hannu, kar ta sa safar kafa, duk babu wannan. Ah, ya ki bashi tabbas ya tabbatar cewa eh ga yadda kafar ki take, ga yadda yatsun suke, ko na hannu ko na kafa. Amma ki zo ki hijabi ta ko ina, duk ki rufe ko ina da ko ina, ai ba zai yiwu ba. Ya saba ka'idar musulunci. Jabir dan Abdullahi yana neman mace aure, kaga Jabir sahabi ne na manzon Allah. Ce boyewa nake idan ta fito wata bukatunta ko za ta je wani wuri dan inganta daidai lokacin da bata san ina ganin ta ba, har in ga me zai ja hankali na game da ita in aure ta, kuma ƙarshe kuma na aure ta din. Naga abin da zai ja hankali na kuma na aure ta. Ga Umar dan Khattab da ya ce da Ali bin Abi Talib ina son Ummu Kulsum. Ali na da ya mai suna Ummu Kulsum. Ali ya ce yarinya ce me zaka yi? Yace ina son ta. Yace zan turo ta ganta, in kaga ta yi shikenan. Sai ta zo da wata dogon riga zulumbu har tana jan kasa. Ce to ke banda abin ki dan daga rigar mana. Ita sai ga korinta haka. Duk wannan yana nan cikin sunna, ba wani abin dariya ba ne ba, gaskiya ce tsakani da Allah. Ba cewa daga riga kuma har illa ma a wannan kuma karku fassara wani abina ba yadda nake nufi ba. Wa ta'azama al-amru wa daqat al-bilad bi Yusuf fa talaba min rabbih an-naja. Yayin da al'amari yayi kunci ga Annabi Yusuf, yanzu al'amura ya zanto an jarrabe shi da matan gari ne gaba ɗaya a madadin da matar ubangidansa kadai. Fa talaba min rabbih an-naja, sai ya fake ga Ubangiji, yana neman tsari, yana neman kariya wurin Ubangiji. Me ya ce?
قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين. فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن، إنه هو السميع العليم.
Qala Annabi Yusuf alaihi salam ya ce rabbi ya Ubangiji as-sijnu ahabbu ilayya, kurkuku shine yafi kaunatuwa wurina, mimma yad'unani ilaihi, sama da abin da suke kira na zuwa gare shi na yin aikata abin da ba daidai ba. Wa illa tasrif anni kaidahunna, in baka kawar da kaidin su ba gabari na, asbu ilaihinna, ina jin tsoron in karkata zuwa gare su. Shine wani malami ya ce idan Annabi Yusuf ya ce yana jin tsoron kaidin mata, ina ga kai wani gama gari ka ce kana takawa ka gama da mace baka isa ba. Wai shine aka ce wani malami wai ya ce ya rubuta wani littafi, katon littafi tumeme, ce wannan menene a ciki? Ce ai wannan duk kaidin mata ne, duk inda labarin wata mace yake mai sharri mai kulle kulle na gama shi da shi ana. Duk wanda na gani kawai sai in buɗa in ga a wani fasali take ko a wani babi take, in ajiye ta a ciki.
Bai yadda shi.
To sai ya zo bakin rijiya zai wuce, ya samu waɗansu mata suna jan ruwa, ga wata yarinya yar karama ƙasa da shekara 10. Ce a miƙo mun ruwa, ce ka zo ka zaje, ai ga littafi na zan aje. Me littafin ya kusa? Ai kaza kaza ne. Halayen mata yan kusa ce kawo mu gani, sai ta karɓa. Ta karɓa ta duba ta ce a lalle littafin ko yayi, sai ta jefa shi cikin rijiya. Ta ce ka rubuta wannan?
Zai koma makaranta kenan.
Kala ya ce rabbi ya Ubangiji as-sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilai. Ai wannan kurkuku shine abin kaunatuwa wuri na sama da abin da suke kira na gare shi. Wa illa tasrif anni kaidahunna, in baka kawar da kaidun su ba gabari na, asbu ilaihinna, kila in karkata zuwa gare su ba da niyya ba, wa akum minal jahilin, ƙarshe kuma in kasance cikin jahilai, almuznibina masu aikata zunubi, allazina la yanzuruna ila awaqibul umur, wanda ba sa kallon ƙarshen al'amari, farkon kawai suke kallo, ɗanɗano da za su ji yanzu na minti 5 ko da wata musiba ta dindindin za ta maye gurbinsa, shi kawai suke kallo. Wal qasdu bi zalika du'a, abin da Annabi Yusuf yake nufi da wannan yana nufin addu'a ne. Faliza qala ta'ala, da haka sai Allah ce fastajaba lahu rabbuhu, sai ubangijin sai ya ansa masa, fasarafa anhu kaidahun, ya kawar masa da kaidin su, innahu huwa samiul alim, lalle shi Allah ta'ala shine as-sami, wato ainihin mai ji lil qawli dangane da zance, al alim sannan shine masani bil ahwali dangane da halaye. Ma'ana Allah madaukakin sarki ya ansa addu'ar Annabi Yusuf alaihi salam, ƙarshe aka sa shi a kurkuku aka kulle shi. Walamma wasala al-amru ila hadha al-hadd, yayin da al'amari ya kai wannan matsaya, wa qad da'a Yusuf rabbahu, Annabi Yusuf ya riga ya roki ubangijinsa an yahfazahu min hadhihi al-fitnati al-azima, ya kare shi daga wannan fitina mai girma. Istajaba Allahu lah, sai Allah ya ansa masa. Bi ja'al rijali yattahimuna lil amri wa yatashawaruna fi ma yasna'una bi Yusuf fatatma'innu qulubu nisa'ihim wa yansawnahu. Nan take duk sai mazajen gari kuma ana ta tuhumar Annabi Yusuf, wannan ai hatsari ne a gari, ya za a yi da wannan, ai ya kamata a je a faɗa sarki. Ah, kowa matarsa ta zo gida tana bashi labarin wani miji, dan Allah zai ji daɗi? Sai ka yau na ga wani bawan Allah ya yi shiga mai kyau, dan Allah matarka ta faɗa ma za ka ji daɗi? Duk gari sai aka shiga mitin, wannan unguwa su taso, wannan unguwa. Ja ai ya kamata a je a faɗa sarki, ya za a ƙyale mutum ya zo fitin matan mutane haka kawai babu gaira babu dalili. Sai tana ta shawara yaya za a yi da Annabi Yusuf alaihi salam. Wannan yasa sai matan suka dan samu nutsuwa, suka dan ƙyale, suka dan manta da abin, har suka dan manta da shi a dan wannan kankanin lokaci. Sai Allah ce mai summa badalahu.
ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين.
Summa badalahum, sannan sai ya bayyana gare su daga baya, su mutanen garin, sarkin da talakawansa, min ba'di ma ra'awul ayati, bayan ayoyi da za su gani waɗanda nan gaba za a nuna mana su, sai ya bayyana gare su la yasjununnahu, lalle ya kamata su kulle Annabi Yusuf alaihi salam hatta hin, har ya zuwa wani lokaci, yanqatu fihi kalamun nasi fasujina, dan labarin mutane a daina zancensa, kuma idan labari ya yanke gaba ɗaya daga baya an fito da shi. Ma'ana dai ya bayyana gare su Annabi Yusuf alaihi salam warkakke ne, bara'a ɗinsa ta tabbata.
Domin sarkin shi zai bayar da shaida kafin kowa game da wannan. To amma me yasa duk da haka sarki ya goyi bayan a ɗaure shi? Abin da ya shafi cikin gida, idan an ƙyale Annabi Yusuf yana yawo, za a tambaye shi wai me ya faru? Kaga zai ce hiya allati rawadatni an nafsi, ita ce ta neme ni dangane da kaina. Idan ya haka ba ya fallasa ga matar sarki ba? To sai aka kulle shi dan saboda labarin ma gaba ɗaya yanki. Sarki ya ce ai ya kamata a kulle shi, dan an kulle shi can kura ta lafa a fito da shi. Yanzu a ƙyale shi gari gari ba zai kyau ba, duk da cewa warakakke ne, a kulle shi babu hujja, dan an zalunce shi kenan. To amma in aka ƙyale shi yana yau labari zai yadu, kuma matar sarki, kuma al'amari ya shafi matar sarki, duk gari zai zama wani iri daban kenan. To amma idan aka kulle shi sai a ci riba biyu. Na farko dai ba a gan shi ba, ballantana a tambaye shi hakikanin labarin ya faɗa. In ko yana yawo ai zai haɗu da mutane kala kala, duk wanda ya ce kai kai kaza zai ce ba ni ba ne ba. To kaga al'amarin fallasa ta zo. Sannan kenan na biyu kuma wanda bai zo ya tambaya ba daga nesa sai ya ga kamar gaske ne Annabi Yusuf din ne ya nemi wannan matar, ba ita ce ta neme shi ba. Alal akalla an rufa gidan sarauta asiri, ba a fallasa su ba. Shine dai abin da waɗansu malaman tafsiri suke faɗa. To daga nan bai faru?
ودخل معه السجن فتيان قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين.
Yanzu an riga an gama da labarin matan gari da duk abin da ya gudana. Yanzu wani faifan ne sabo. Wa dakhala ma'ahu sijna fatayan, tare da Annabi Yusuf alaihi salam sai waɗansu samari guda biyu suka shiga kurkuku. Gulama lil malik, su ma yara ne guda biyu, asalin su yaran sarki din ne. Ahaduhuma saqihi, ɗaya daga cikin su shike tanadan masarki dukkan abin sha, ko lemo ko kayan maye ko duk abin da sarki ke so dai mai ko a sha ne, ɗaya daga cikin su. Wa akhar sahibu ta'amihi, ɗaya daga ciki kuma shine mai dafawa sarki abinci ya kawo masa. Wa sababu sajanihima, dalilin da yasa aka tsare su a kurkuku, anna ahla misr, mutanen garin Misra, aradu qatl al-malik ar-Rayyan ibn al-Walid al-Imliqi, wato sun so su kashe sarkin Misra mai suna ar-Rayyan ibn al-Walid al-Imliqi, wato wanda yake na cikin Amalika kenan, ɗaya daga cikin wato fir'aunonin wancan lokaci. Faja'alu lahuma rishwa, sai suka bayar da rashawa ga waɗannan mutane guda biyu, ala an yasummal malika, bisa ga cewa su sanya wa sarki ɗin nan wato guba a cikin abinci don ya ce mutu, fi ta'amihi wa sharabihi, cikin abincinsa da abin shansa. Fa ajaba, su ko sai suka ansa wannan buƙata ta mutanen gari. Summa inna saqi nadima, amma daga baya shi mai shayar da sarki ɗin nan sai ya nadama, wa raja'a, ya dawo daga rakiyar abin da da ya niyyari na sanya wa sarki guba ɗin nan. Wal khabbaz qabila rishwa, shi ko wannan mai dafa wa sarki abinci wanda shi ke masa yan toye-toye da yan gashe-gashe, khabbaz ne mai yin gurasa ko kace mai yin biredi ko mai yin dukkan wani abu dangin abin da ake da garin fulawa ko garin alkama. To shi wannan sai ya karɓi ita rashawar da aka bashi. Wa samma ta'am, ya sanya dafi a cikin wannan abinci. Falamma hadara ta'am, yayin da ya zo da abinci bayina yadayil malik, a gaban sarki, qala lahu ayyuhal malik fa inna sharaba masmum, sai ce ranka daɗe ka bi a hankali, wane an shirya da shi zai kawo maka dafi cikin abin sha. Wato kaga duk yayi wannan dan shi in ya kawo abincin sarki ma zai ci, domin idan ya ce wani zai kawo ma dafi a cikin abin sha, ma'ana ni da na kawo maka abincin za akwai dafi a ciki? Babu dafi kenan, dan ya baiwa sarki wata natsuwa na cewa shi amintaccen sa ne. Fa qala al maliku lisaqi, sai aka zo da aka zo ya ce haka ne, ya ce haka ne. Shikenan sai ga mai kawo wa sarki abin sha ya kawo, yana kawowa sai sarki ya ce da shi ishrab min sharabi, sha wannan abin da ka kawo in gani. Fa shariba, sai ya sha. Da ya sha aka dan jima waɗansu ‘yan mintuna ya ga yana nan lafiya kalau bai mutu ba. To me zai faru? Wa qala lil khabbaz, sai ya ce da shi wannan mai dafo abinci ya kawo, kul min at-ta'ami, to kai ma dan taba naka abincin ka ci mu gani. Fa aba, Ce a ranka daɗe, abincin manya wa zai ci? Fa at'ama zalika ta'ama dabbatan, sai sarki ya ɗauki wannan abinci sai bai wata dabba ta ci. Fa akalat fa halakat, nan take ta mutu. Fa amara bi habsihima, sai sarki ya sa gaba ɗaya ce a ɗaure su, da shi wancan ɗin da wannan. Wannan ya tabbata yana da laifi, wancan kuma ya zama mai abin zargi wanda shi ma ba za a iya amincewa da shi ba, tunda dai aboki ne, ba a san shi ko me ke ciki ba kenan. Wato wancan an ɗaure shi don saboda laifinsa, wancan an ɗaure shi don saboda me? Tuhuma da zargi da ake masa. An gane ko? Fattufika annahuma dakhala ma'a Yusuf, a wannan lokaci sai ya dace sun shiga kurkuku tare da Annabi Yusuf, kamar rana ɗaya ko lokaci makusancin juna tsakanin shigarsa da tasu. Fara'ayahu yu'abbiru ar-ru'ya ko kuma ya'buru ar-ru'ya, sai suka ga shi Annabi Yusuf alaihi salam wato ainihin yana fassara mafarkai idan an kawo masa labarin mafarkai. Faqala, sai suka ce da shi, lanaktabirannahu, in gaske ne bari za mu jarrabe shi mu gani, gaske ne ko ya iya fassara mafarki ko kuma a'a abin ba haka ba ne ba, kawai rufa rufa yake mutane. Qala ahaduhuma, sai ɗaya daga cikin su ya ce, wa huwa saki, shine mai shayar da sarki ɗin nan abin sha, wasmuhu Sarham, haka suka ce sunansa. Yace inni arani asiru khamra, ni na ga a cikin mafarki kamar gani ina tatso inabi da zan bai ma sarki abin sha ciki, da zan yi wa sarki abin sha. Ai inaba, wato khamr giya kenan, amma asalan yana nufin inabi, domin giya ba tatso ta ake ba, sai an tatso ruwan inabin sannan a ajiye shi wata ajiya ta musamman da za ta maishe shi ya zama giya daga baya. Wato min babu tasmiyati shay'i bismi ma yaqulu ilayhi, sanyawa abu suna dangane da makomarsa ta baya. Yace arani a'siru khamra, yani arani a'siru ma yasiru ma'aluhu khamran, ina tatso abin da daga ƙarshe zai zama giya, amma a yanzu ba giya ba ne ba. Ina fatan kun fahimta. Haka ya faɗa. Wa qala al-akhar, ɗayan kuma ya faɗa, sahibu ta'ami kenan, shine mai dafa abinci ya kawo. Wasmuhu Barham, shi kuma sunansa Barham. Yace inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan ta'kulu at-tayru minhu, ni kam na ga ina ɗauke da khubzan, wato kamar na ɗauko kayan gurasa ko kuma na ɗauko biredi a kaina, ta'kulu at-tayru minhu, ga kuma tsuntsaye na bi na suna dara akai suna ci. Suka ce nabi ina bi tawili, ba mu labarin fassaran waɗannan mafarkai namu. Wannan ya ce ga abin da ya gani, wannan ya ce ga abin da ya gani. Nabbi'na bi ta'wilihi, ba mu labarin wannan mafarki namu ta hanyar fassara. Inna naraka minal muhsinin, lalle mu muna ganin kai kana cikin masu ihsani. Wal ihsanu huna bi ma'anal ilmi, abin da suke nufi da ihsani a nan ilimi, ai al'alimina bi ta'bir ru'ya, mun ga kai kana cikin mutanen da suke masana wajen fassara mafarki. Aw min allazina yuhsinuna al'ishrata lin-nas, ko kuma a'a kana cikin masu kyakkyawan mu'amala, masu ihsani ga mutane. Lamma ra'aw sulukahu ma'al masajin, sun faɗa haka ne saboda irin yadda suka ga cuɗanyuwarsa da zamantakewarsa shi da sauran 'yan kurkuku. To wannan kisa ta cewa sun shiga kurkuku tare da Annabi Yusuf, su mutanen nan guda biyu, haka ne. Bayyana sunansu ɗaya kaza ɗaya kaza, wannan Isra'iliyat ne. Sannan kuma cewa menene dalilin da yasa suka tambaye shi, shin gaske ne sun yi mafarki ko ƙarya suke? Galibin malaman tafsiri suna maganganu guda biyu. Zance na farko, zancen da ke cewa ƙarya suke yi, sun ƙirƙiro mafarki ne don su ga cewa yaya zai fasara. Zance na biyu wanda Ibn Kasir ya ce ya fi shahara, ya ce eh gaske ne, kowa daga cikinsu mafarki ya yi. Kuma sun ga a cikin kurkuku galibi idan mutane sun yi mafarki sukan zo wajensa ya fassara musu, shi ma sai aka zo wajensa don ya fassara. Ibn Kasir ya ce wannan shine mashahurin zance da malaman tafsiri suka fi ambata cikin littattafansu. Amma iya tabbatar da sunansu, wani sunansa kaza, wani sunansa kaza, Qur'ani bai zo da wannan ba, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai zo da wannan ba. Yanzu dai a nan daidai gabar da muke, ga su sun zo wajen Annabi Yusuf alaihi salam, kowa na neman a fassara masa mafarki. Da haka suka ce nabbi'na bi ta'wilihi inna naraka minal muhsinin. To bari mu ji shi ko me zai ce da su.